Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar muku. Shirin na Idon Mikiya yakan zo muku ne daga gidajen rediyon Vision FM a Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Sokoto da Birnin Kebbi. Haka kuma ana jin Idon Mikiyan a gidan rediyon Unity FM a Jos. Masu kallo kuma za su iya ganin shirin na Idon Mikiya a gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa akan dekodar NTA Star Times. Idon Mikiya fili ne da 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai, a wasu lokutan kuma akan gayyato masana kan wasu fannonin domin yin bita ko sharhi kan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya, idan da hali kuma mu leƙa ƙasashen waje. Haka kuma shirin Idon Mikiyan shiri ne da ke yin fashin baƙi ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro a game da irin labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. A sauran namu na yau akwai Malam Nasiru Gwangwazo, wanda ɗan jarida ne mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Malam Ibrahim Modibbo da kuma Sha'ibu Mungadi, dukansu dai 'yan jarida masu sharhi kan al'amuran yau da kullum. Gwamnatin jihar Neja ta yi kukan cewa 'yan ƙungiyar Boko Haram sun share wuri sun zauna a wasu ƙananan hukumomi biyu na jihar ta Neja. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kashe wasu mutane 15 da aka yi a jihar Sokoto. Wannan kuwa ya zo ne a daidai lokacin da shugaban mayaƙan saman Najeriya, Air Marshal Isiaka Amao, ya sha alwashin cewa mayakansa za su ga bayan 'yan bindiga da ke ta'annati a yankunan karkara. 'Yan majalisar gudanarwa ta hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata, wato Code of Conduct Bureau, sun koka a game da kama karyar da suke zargin shugaban hukumar, Farfesa Muhammad Isa, yake gudanarwa. Ta fannin siyasa kuma za ku ji cewa gwamnonin Najeriya sun shirya yadda za su tunkari shugaba Muhammadu Buhari akan adawar da suke nunawa ga sa hannu kan dokar nan da ke neman a jingine tsarin zaɓe na ƙato bayan ƙato. Wasu kenan daga cikin irin abubuwan da za mu duba a filin namu na yanzu. Bari mu fara da labarin nan, Malam Nasiru Gwangwazo, na wanda ya fito daga jihar Neja, inda sakataren gwamnatin Ahmed Matani da kuma gwamnan ma a wani lokaci a baya suka yi kukan cewa 'yan bindiga da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne, saɓanin irin 'yan bindiga daɗi masu satan mutane ko suna kashin kan mai uwa da wabi a wasu yankuna na jihar, cewa a wannan karan a magana da ake yi 'yan ƙungiyar Boko Haram sun kori mutane ko kuma al'ummomi daga wuraren zamansu aƙalla guda biyar a ƙananan hukumomi biyu na Rafi da kuma a Shiroro. Me ka fahimta daga wannan sanarwa da ita gwamnatin jihar Neja ta ba da?
To, wato wannan sanarwa da gwamnatin jihar Neja ta bayar, sanarwa ce wacce za a iya cewa ta kawo wata sabuwar fargaba da kuma tsoro, kuma kamar tana kuma tabbatar da cewa yaƙi da ake ta yi na harkar ta'addanci da ake fama da shi a Najeriya, kamar abin baya aikin da ya kamata, kuma yana kuma faɗaɗa ne. Domin kowa ya san cewa 'yan ta'adda a yankin waɗanda suka shafi Boko Haram an san su ne a yankin arewa maso gabas. Niger, jihar Niger tana yankin arewa ta tsakiya ne, kuma tana maƙotaka da Abuja. Sai ya zama na cewa gwamnatin jihar Niger ta fito ta ce a ƙananan hukumomin nan guda biyu na Rafi da Shiroro sun kame wasu gurare, kusan yanzu irin sun yi abin da ake cewa share wuri zauna, kamar sun mallake guraren nan. Guraren nan kuma sun haɗa da wani waje da ake cewa Gusau da Farin Kuka da Kurebe da makamantansu. Akwai wani yanki ma da ake cewa Hana Wanka. Waɗannan guraren an ce yanzu gaba ɗaya sun kori al'umma, su suke mulkar wannan guraren. Kuma shi sakataren gwamnati shine ya tabbatar da wannan maganar. To kaga a daidai lokacin da ake ganin kamar ana samun wata nasara ta wannan yaƙi da ake yi na ta'addanci, sai kuma gashi gwamnati guda ta fito ta tabbatar da wannan abin. To abu ne gaskiya wanda yake yana da fargaba a ciki. Duk da dai shi wannan shugaban mayaƙan sama, Air Marshal Isiyaka, ya fito ya ce ai suna dab da gamawa da 'yan bindiga.
To shi fa maganar da yake yi ta 'yan bindiga ne, ba magana yake yi ta 'yan Boko Haram ba. Saboda haka kaga kenan abin da wannan yake gwada shi ne har yanzu wato mayaƙan nan ba su shirya gamawa da 'yan ta'addan da ake kira na Boko Haram ba kenan. Saboda haka gaskiya akwai fargaba a wannan bayanin da gwamnatin jihar Neja ta fito ta bayar.
To Malam Ibrahim Modibo, wato na farko kamar yadda shi Nasiru ya faɗa, da ana tunanin ƙungiyar Boko Haram dai arewa maso gabacin Najeriya ne, kuma ana ganin kamar kullum dai ana ƙara kora ta, ana matse ta, a ƙila har a kai ga murƙushe ta. To yanzu kasancewar ana magana cewa ta bayyana a yankin jihar Neja, wanda ya fi Arewa maso gabacin Najeriya wato rukukin daji, kuma ya fi kusanci da Abuja, a iya cewa wannan ba wannan ne karan farko da aka fito aka faɗa aka yi irin wannan sanarwa ba. Kana ganin akwai wani abin da ya kamata a ce an yi kafin yanzu, a ce har in dai har 'yan ƙungiyar ne sun baro wancan yanki sun dawo har sun share wuri sun zauna a cikin jihar Neja kusa da Abuja, kuma har jami'an tsaro ba su sani ba?
To jama'a, assalamu alaikum. Haji Matazu, akwai abin da ya kamata mu la'akari da shi ɗaya. Idan ka duba, mu da muke arewa maso gabas, mu ne muka san Boko Haram. Ko mu ne Boko Haram suka mana ɗaurin has. A lokacin da aka fara wannan abubuwan, mutane suna kama abun wasa. To, yanzu da Boko Haram sojojin Najeriya suka matsa musu lamba, babu ma arewa maso gabas. Idan ka duba yawancin manyan su sojoji masu jiragen sama da sauransu suna musu lugujen wuta, wanda yawancin manyan su aka kashe su. To sai suka duba cewa dama su 'yan sare Kano ne, kuma daɗi inda suke ji suna so su samu inda akwai ciyayi da sosai ko kuma akwai itatuwa da yawa. Idan ka duba kamar a Najeriya, jihar Niger ita ce take da faɗin wurare inda akwai dazuka da yawa. Saboda haka wuri ne wanda za su samu mafaka mai kyau inda za su zo su yi dabarun yakunansu da sauransu. Kuma in ka duba Niger fa baya da nisa daga Abuja. Saboda haka babban hatsari ne da gwamnati ya kamata tashi haikan da na'in ta ga cewa yadda take zuba lugujen wuta a arewa maso gabas, wanda yanzu ya sa yawancin Boko Haram sun koma can bangon duniya wajen abin nan Lake Chad.
yankin Tafkin Chadi.
Yawa, wajen tafkin Chadi. A wurin inda suke yanzu an tare su, ana ta yaƙi da su haikan da na a wurin. To don ganin wannan zafin wuta da suke samu a gurin, suna dabarun yaƙi. Dole za su tuna su ce to abin da za a yi, gar su je waɗansu wurare su ga yaya za su yi. Dama ai ba arewa maso gabas ne kawai suke so yaƙa su ƙwace ba, a'a, so su ƙwace Najeriya ne gaba ɗaya. Saboda haka sun ga cewa wannan wurin akwai wurin da dazuzzuka wanda za su iya su yi ƙoƙari su ga da za su yi yaƙi da sauransu. Dole ne gwamnatin tarayya, kamar da shi a mawaɗin ya yi magana, shi shugaban mayaƙan rundunar mayaƙan jirgin sama na Najeriya, dole a tashi haƙar na yi. Dama yawancin yaƙin nan yaƙi ne na jiragen sama. Idan suka yi musu rugujen wuta, dan sojoji kuma su da suke ƙasa su je su gama sauran abin da yake ƙasa. Dole ne su tashi a yi ƙoƙari a gani cewa yadda wannan abin yake fara, haka fa aka fara a wurin mu, a wuraren mu arewa maso gabas, kamar da wasa wasa aka fara, kamar da wasa wasa, amma har abun yana so ci gari. Saboda haka gwamnati, sojojinmu da gwamnati sun yi ƙoƙari wanda yanzu sun doki wayannan har zuwa wajen tafkin Chadi. Amma abin tausayi shine kwanan nan kuma suka sake tashi har suka kashe wannan brigadier general, wanda ya zama cewa fa dole ne a sake daura, sake damtsi, a zage damtsi, a sake daura ɗamaran yaƙi haikan da na'in. Tunda Allah ya taimake mu muna da dazuzzuka, muna da jiragen sama da aka su Tucano da meme, sababbin jiragen nan, yanzu ya kamata yaƙi ne ya zama yaƙi ne a yi gama gari gaba ɗaya.
Shabu Mungadi, wannan ba shi ne karan farko da misali aka yi fama da irin waɗannan mutane ba. Ina tuna a wasu shekarun baya akwai wata ƙungiyar addini da ta kunno kai a ita jihar Niger har aka yi ba ta kashi da ita. Shin an tabbatar da cewa wannan ma ƙungiyar Boko Haram ce ba wata ƙungiya ba? Don na kuma an ce ana ganin suna yawo da manyan makamai. To kaga ba magana ce ta wasu ne suke gudun hijira daga wani wuri ba, ga alama shirin yaƙi ne suke yi.
To, Matazu, Hausawa sun ce in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Irin wannan abun Shine ya fara faruwa a jihar Borno a lokacin da aka fara raɗe-raɗin wannan Boko Haram ɗin. Gwamnati ta tarayya a wannan lokaci wato ta yi kunnen ƙashi da koke-koken da aka yi da rahotannin da ake badawa cewa wannan abun fa yana nan yana azzara. To, kwanakin baya ko shekarun baya, gwamnan Nasarawa shi ya fara fitowa ya yi kuka a kan ganin waɗansu baƙin addini da suka kafa tuta suka yi sansani a jihar Nasarawa waɗanda ake kira Ansaru. Bayan ya koka ba a ɗau mataki ba, gwamnan Kogi shi ma ya koka cewa cikin dajin Kogi fa a 'yan Ansaru sun kafa tuta. Har ma aka kama wani malamin makaranta wanda ake zarga da cewa shi ma yana da hannu cikin Ansaru. Daga nan gwamnan Neja shi ma ya koka cewa 'yan Ansarun nan fa suna nan cikin Neja. To, yanzu abin ya wuce Ansaru, gwamnan Neja shi ya koka kuma daga baya cewa akwai Boko Haram fa suna nan cikin dajin Neja. Dogo Gide ya faɗa da kanshi cewa yana da kyakkyawar hulɗa da 'yan Boko Haram. Su kansu 'yan bindiga da aka kamawa cikin daji waɗanda 'yan sanda ke holi sun faɗa cewa suna nan tare da 'yan Boko Haram cikin dajin, har suna faɗin inda 'yan Boko Haram suke, suna faɗin kuma yadda suke irin nasu salon ta'addanci. Sa'an nan hukumar DSS, bincike ya nuna cewa sun tara bayanai masu amfani game da kasancewar waɗannan 'yan Boko Haram da Ansaru a cikin waɗannan dazuzzukan, kuma sun yi yunƙuri su ma nasu wajahi har sun samu 'yan bindiga waɗanda suka shiga cikin dazuzzukan na mafarauta waɗanda suke kawo bayanai, har suna ma faɗa da waɗansu daga ciki. Amma kai ka san wannan ƙarhinsu bai kai inda za su yaƙi waɗannan mutanen ba. To, me ya tsaida wato hukumomin soja na shiga dajin nan a kakkaɓe mutanen nan tun ba su yi ƙarfi ba? Shine abin tambaya da ba a sani ba. Yanzu gashi sun kai ga kafa tutoci a garuruwa, sun kai ga amshe wasu wato al'ummomi a local government biyu na jihar Neja. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, domin jihar Neja tana da iyaka wato da jihar da babban birnin tarayya na Abuja. Saboda haka idan gwamnati bata yunkura ba ta wato yaƙi waɗannan mutanen ba, to ba a san abin da gobe za ta yi ba. Amma abin da muka ji masana tsaro suna cewa, wato su mayaƙan Najeriya, wato aiki yawa kurege yawa, suna tsoron su fuskanci wato abokan adawa ko abokan gaba ta fuskoki daban-daban. Ga su can suna yaƙi da Boko Haram a gabas ta Najeriya, ga su nan suna yaƙi a tsakiya da arewa maso yammacin Najeriya, ga su can kuma suna yaƙi da 'yan awari na ƙabilar Ibo. To idan aka ce a ci gaba da waɗannan yaƙi ya zama ko ina maƙiya ga sunan, kuma ma'aikatan nan yawan su bai kai ba, gaskiya za a ce to wannan bayani da su masanan tsaro suka yi to uzuri ne. Duk da haka nan uzurin bai kai ƙarfin da za a ce akwai Boko Haram dab da madafun ikon Najeriya kuma ba a ɗauki mataki ba. Kuma abin ban tsoro matazu shine, shin don me gwamnatin Najeriya, akan wani dalili gwamnatin Najeriya za ta ce babu isassun ma'aikatan tsaro ga ƙasar da ke da ɗan adam miliyan 250, matasa suna cike cus cikin Najeriya, kuma su suka yi kowa yawa, kuma suna buƙatar aikin tsaron nan, aikin ɗan sanda, aikin civil defense, aikin soja, matasa na buƙata, an ƙi ɗaukar su, kuma kullum a rinka ce ma mutane ma'aikatan nan ba su isa ba, kuma ana cewa an siyo kayan yaƙi. To an sayo sababbin kayan yaƙin ga, shin dafa su za a yi a ci ko aje su za a yi sai an gama yaƙi sannan a fidda su? Don haka wannan abu sai ya baka mamaki, wai su wane ne ke da hannu da ruwa da tsaki cikin harkar tsaron nan da ba za a fito a yi abun nan da gaskiya yadda talakan Najeriya zai ga cewa da gaskiya aka yi ba?
Malam Nasiru, zan dawo gare ka har wa yau da kan maganar da tsaro ko kuma rashin tsaro din. Na ga shugaba Muhammadu Buhari ya ba da sanarwa daga kauzar lafazi yana Allah wadai da harin da aka kai a ƙananan hukumomin Goronyo da Illela a baya-bayan nan kenan a jihar Sokoto, Inda aka ba da labarin an kashe mutane 15 da ba su san hawa ba su san sauka ba. Ya yi bayani mai tsawo yana nuna su masu irin aikata wannan ta'asa kar su ɗauka cewa abin da suke yi zai ɗore. Wato in ma suna ganin wata nasara suke samu ta wani ɗan lokaci ce da sauransu. Kuma ya jaddada aniyar gwamnatin shi da kuma duk wasu kafofi da suke da alhakin yaƙi da wannan matsala da cewa lallai suna nan a kanta, da ita suke kwana, da ita suke tashi. Kai wannan sanarwa da shi shugaba Muhammadu Buhari ya bayar ta ƙara maka ƙarfin gwiwa cewa gwamnati ta ɗaura wata sabuwar ɗamara ne a yaƙin da take yi da irin waɗannan laifuka.
To duk lokacin da matsaloli suka taso na wani abu na ibtila'i ya faɗa wata al'umma, dama abu ne wanda yake mai kyau a matsayin shugaba ya fito ya jajanta musu, ya kuma nuna alhini, inda hali ma ya taka ya je da ƙafarsa inda matsalolin suka faru. Ko gobara ce, ba ma wai kai hare-hare a kashe mutane ba. Shugabanni yana da kyau su taka su je su kai ziyara su kuma yi jaje, sannan su nuna damuwarsu kan faruwar wannan al'amarin. Amma ta fuska alƙawura, dama a matsayinka na shugaba na cewa don kai alƙawarin cewa za ka ɗauki mataki, za a yi kaza, za a yi kaza, irin wannan dama ai abin da ya sa kake shugabancin kenan. Alƙawari kullum da ake yawan yi, amma waɗannan laifukan da ake magana suna ci gaba da faruwa, su ne babbar damuwar ɗan Najeriya. Tun da aka zo za a ce za a ɗauki mataki, za a ɗauki mataki, amma za ka ga matakin da ake ɗauka har yanzu ya ƙi ya kai ga nasarar da ya kamata, irin nasarar da ake fata, irin nasarar da ake samu. Kuma za ka ga ana kashe kuɗaɗe yanzu hatta a jihar Niger da muka gama magana ta yanzu, gwamnatin jihar ta ce ta kashe naira biliyan 2 ga jami'an tsaro don a yi maganin matsalolin tsaron yankin. To ina ga kuɗaɗen kuma da gwamnatin tarayya take fitarwa? Yanzu gashi wata jiha ita ma tana iya kashe nata kuɗin, amma duk da haka wannan abin ya ƙi ya kawo ƙarshe.
To, Malam Ibrahim Modibbo, na san an daɗe ana ta magana game da mutum daga dabarun da ya kamata amfani da su, tun ma ba masana ba har da mu ma farar hula wanda ba ƙwararru ba ne a fannin yaƙi, kowa yana kawo shawarar shi tunda ana ganin kamar dabarun da ake amfani da su kawo yanzu ba su kai ba. Amma akwai dabara ɗaya da har yanzu na ga wasu suna cewa ita ya kamata a fi ba da ƙarfi a kanta, ba a kuma yi ba. Wato a fahimci menene tushen waɗannan matsaloli da ake fama da su, kuma a ya zamana an fara ɗaukan matakan gyara. Ana magana akwai tsananin talauci, akwai jahilci, akwai rashin aikin yi, yanzu kuma a ɓangare ɗaya kenan a matsayin ɗaya daga cikin dalilai. To kuma nan gashi kuma akwai buƙatar ma'aikatan tsaro da jami'an tsaro da sauransu, sai a ga cewa me zai hana gwamnati ta ɗibi iyaka ɗibarta daga cikin misali matasa wanda za su yi aikin tsaron nan. Ana maganar rashin adalci a tsarin shari'a na ƙasa, ko an ci hakkin mutum baya da tabbas cewa in ya kai ƙara zai samu a bi mashi hakkin shi. Matsalolin suna nan da yawa. An kafa kwamiti na a gwamnatin baya na ƙarƙashin shugabancin Galtimari, ana kiran shi da Galtimari Kwamiti, ya duba matsalar musamman arewa maso gabacin Najeriya, ya ba da shawarwari, an zo an ce a yi hukuma ta musamman wadda ta kula da yankin. Amma a zahiri matsalolin da ake ganin su suka kawo wannan matsaloli da muke fama, ban ce kada a yi amfani da ƙarfin soja ba, amma ana ganin wato ko an in an shekara da shekaru kamar yadda aka gani yanzu ana amfani da ƙarfin soja, muddin ba a koma ga tushen abubuwan da suka kawo waɗannan matsala ba, za a yi ta gaba ana baya ne.
To Haji Matazu, idan ka duba kullum idan na tashi, wallahi in na ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tausayinsa nake ji. Ko ba don komai ba, don ganin cewa shi yana so a samu zaman lafiya a Najeriya, yana so a samu ƙarshen wannan yaƙi na 'yan sunkuru da kuma yaƙi 'yan Boko Haram da sauran don a samu zaman lafiya. Amma ina kamar dabaru ne, kamar ruwa yana so ya ƙara ɗan kada. Duk yawancin in ka duba sojojinmu da masu zurfin tunani da sauransu suna ta tunani ya za a yi a kawo ƙarshen wannan abu. Za a yi lugujen wuta ne ko kuma za a yi abin da Turawa suke cewa carrot and stick, a zanna a yi sulhu ko kuma a samu a ɗauki matakai dai kamar guda biyu, ko na sulhu ko kuma na lugujen wuta.
Ko kuma a yi su duka. Saboda haka ni a ganina ya kamata a zanna, gwamnati ta zanna ta yi zurfin tunani. Wannan abun ya ci ya cinyewa. Idan ka duba a duk Najeriya, ba inda ya kai arewa maso gabas ma talauci. Yawancin yaran nan da suke cikin yaƙe-yaƙe na Boko Haram, idan ka dube su za ga cewa waɗanda ne ba su yi makaranta ba, za wani ilimin boko ko kuma ba za wani ilimi.
To amma kar mu manta cewa fa kuma mayaƙan na Boko Haram, daga bidiyo da yawa da nake gani da hotuna, za ka ga da yawan su ba ma 'yan Najeriya ba ne, suna da yanayin waɗanda ba 'yan Najeriya ba ne.
Kwarai da gaske. To ai ka san wayannan tun da suka fara su suna cewa su jihadi suke, kuma ƙarya ne. In ka duba yawancin mutanen nan, sauransu barayi ne kawai da suke saci shanun mutane ko kuma su je su yaƙi mutane su ɗebi ganima. Saboda haka yadda suke, in ka duba yanzu kwasan matan mutane suke tafiya suke yi. An taɓa yin yaƙin addini a ce an je an kwakwashi matan mutane da iyalin mutane, a je a ɗebi ganima, shanayensu da komai a tafi da shi? Ai ba taɓa haka ba. So abinda kuma muke gani a arewa maso gabas, mun ga cewa gwamnati ya kamata ta tashi a samu a ba ma matasan nan aiki. Yanzu akwai matasa da yawa da suka ga makaranta daga secondary zuwa university, da yawa suna neman aiki na tsaro da sauran kamar yadda Mugadi ya faɗa. Me zai hana gwamnati ta tashi ta ba ma, kamar a ce a ɗebi sojoji kamar miliyan 1? Yanzu sojojinmu gaba ɗaya a Najeriya ba su kai 400,000 ba. Yan sanda ma haka, duka ma gaba ɗaya sojoji ne da yan sanda da mai duk ba su kai miliyan 1 ba a Najeriya. Ƙididdiga ya nuna haka. Saboda haka me zai hana a ce yau Buhari ya tashi yaƙin da ya ce to tunda mutane suna neman aiki, a ɗebi daga civil defense da 'yan sanda da sauran, a ɗebi kamar miliyan 5 wanda zai sa inda ake da matsaloli ko ina daga wajen su arewa maso gabas ko kuma wurin su Naja da meme, a samu 'yan sanda a koya musu dabaru yaƙi, sojoji da 'yan sanda wanda za su shiga wa'annan guraren ko kuma wa'anda za su dinga ba da bayanai na sirri kamar su DSS da sauransu. Duk abin da yake faru na Haji Matazu, idan ka duba yawancin kamun ya faru, DSS din da ke gani na samu wannan bayani daga wajen ƙwararru, wallahi suna gaya wa gwamnati ga abin da zai iya faruwa, ga abin da ake dosa. Amma sai a yi sanyin jiki, ba a bore da sanyin jiki. Dole ne a tashi haikar da na'i a duba cewa wannan abun kullum cinye kuɗin mu ake. Idan ka duba abun da muke saya, kuɗaɗen da ake sayan su da kayan yaƙi, a su jiragen yaƙi, su tankoki da su mai, kuɗaɗen nan ya isa ya ɗebi yara miliyan 5 su shiga cikin harkar tsaro. Zai iya biyan salary wanda a gama wannan abu free, a gaba shi gaba ɗaya, ka a je a ruguza wurin gaba ɗaya. Idan ya kama ma a yi bumabumai na ruwa wanda zai sa gaba ɗaya a rusa wurin gaba ɗaya, in ya kama sake tada gari daga gurin.
To, madalla. Shabun Gadi, ka ji bayanin da shi Malam Ibrahim Modibbo yayi. Akwai batutuwa da ake magana da har wa yau. Shi Malam Ibrahim yana ganin shugaba Muhammadu Buhari yana da kyakkyawar aniya a siyasance da a shugabance na ga an yi maganin matsalolin ƙasar nan Najeriya. To amma akwai wasu abubuwa da suka hana. A dawo da abin maganar a shugabannin wannan hukuma ko wacce hukuma. Ana magana cewa akwai abubuwa da kamar talauci ɗin da za mu sake dawowa kan shi, tsananin talauci, a rashin ilimi, a jahilci da kuma rashin adalci. In nace rashin adalci ɗin yana iya zuwa daga gwamnati ko gwamnatoci na jihohi ko kuma hukumomin gwamnati, kamar yadda ita ƙungiyar Boko Haram take nuna cewa kashe shugabanta da aka yi, ba ma ita ba, ƙungiyoyi da dama na duniya sun nuna babban kuskure ne a ce an kama mai laifi a kashe shi ba tare da musamman babban ana ganin jagora ne na wata ƙungiya ko wani ƙungiyar tawaye, ba tare da an kai shi ga shari'a ba. Baya ga matasa, akwai magidanta da yawa waɗanda sun haɗu da matsaloli iri-iri na rayuwa. Mutum na zaune a zo a ƙwace dukiyar shi ko a mashi sata ko a mashi fashi, amma kuma baya da halin da zai je nemi in ya tunkari kotuna don a yi shari'a, to ƙarshen ta ɗan abin da ya rage mashi zai ƙare, kuma babu wanda zai iya cewa ga ranar da za a gama wannan. Shin wannan matsala ana ta ƙoƙarin nuna wato a ƙara zage dantse a yi, kai a ganin ka akwai wani sabon abu da ya kamata a ce an kawo cikin wannan yaƙi?
Mutazu, wato abin mamaki duk bai fi wato waɗansu waɗanda ke kiran kansu masana ga harkar tsaro su zauna suna kiran gwamnati ta dawo ta samar da ilimi, ta samar da more rayuwa.
Waɗannan abubuwan fa ba abubuwa ne da ka iya da samuwa yau ko gobe ba ne. Mutane ana kashe su kuma kullum. Don haka yanzu a ɗau matakin dakatar da kisan mutane tukuna, sannan a yi batun samar da ilimi. Kana samar da ilimi ga mutumin da garin gidan shi ma an ƙone, an kore shi da garin su, to faɗa mai da zaka samar da ilimi. In an ce gwamnati ta samar da ilimi jihar Zamfara ko jihar Katsina ga mutanen da ake kisa, ina ne za a fara samar da ilimin? Ta kaka an kori gari gaba ɗaya. Abin da ke kan gwamnati ta dakatar da wannan kisan. An yi ta fitowa da dabaru, har dabarun nan ko gwamnati ta yarda ko kar ta yarda, dabaru sun ƙare. Maganar shugaban ƙasa yana Allah wadda da an kashe mutane Sokoto, su ma mutanen Sokoto suna Allah wadda da Allah wadda da ake musu. Domin Allah wadda bai maganin komai a Najeriya yanzu. Ba abin da ake son shugaban ƙasa shi kenan ba. Yana da kyakkyawan niyya, bai da kyakkyawan niyya, abin da ake so a gani a ƙasa. Idan yana da kyakkyawan niyya ya kawo tsaro a Najeriya, to a ga tsaron mana. Ba wai magana kai ta cewa kana da kyakkyawan niyya, ba wai magana an yi abu ka ce tir Allah wadai, wannan ba shi mutane ke so ba. Mutane suna so su ga tsaron nan a ƙasa. Da fari an yi magana cewa a samu 'yan sandan sa kai, har kai har constabulary. Mun gani ana ɗaukar 'yan sanda ana ba su uniform, ana cewa waɗannan 'yan sandan gononi ne. Kuma an yi training ɗinsu, an nuna a talabijin ana cewa constabularies ne. Yau babu labarinsu. An ka dawo aka ce za a ɗauko tsohin sojoji a sasu su ta yaƙin nan, yau babu labari. An ka dawo aka ce 'yan ƙato da gora kowane gwamna za a yi, kowane jiha za a yi, shiru ake ji. Duk wannan ba shi ba ne. Yaƙin zamani da zamani ake yin sa. A samo na'urori na zamani, fasaha ta zamani, a yi amfani da ita a yaƙin nan in za a yi. In aka ce ƙasar ta yi yawa ba za a iya runguma Sokoto, Niger, Kebbi da Zamfara, to a fara da wani guri mana. A ce yanzu duk sojojin nan masu yaƙi su dawo Kaduna, a fara da dajin Kaduna, a ci gaba da kakkaɓa, suna gudu ana kakkaɓa har aka yi iyaka, a fara daga nan har aka yi can. Amma sai a ce an watsu cikin daji ana ta kashe ɗiyan mutane, sojoji su kuma waɗannan suna ta ta'addanci. Sannan abin ban takaici, da jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Katsina sun gwada rufe layukan waya. Ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba, da waya, da layin waya ake kama 'yan ta'adda, da layin waya ake yaƙi da 'yan ta'adda, ba wai da rufe layin waya ba. Kuma abin da aka sani, idan an tashi yaƙi za a yi kai farmaki, lokacin za a kashe wayoyi, a rufe layin wayoyi. Idan an rufe layin wayoyi, sojoji, ma'aikatan tsaro suka shirya tsaronsu, suka je suka kai farmaki suka dawo, a buɗe. Amma gigigi fiye da wata 2 ana rufe layin wayoyi kuma ba a yi nasara ba, ba a faɗa mutane ba. Yanzu abin da ke faruwa wanda muke samun labari, 'yan ta'addan nan suna cikin daji suna ta kisan gilla, amma babu waya balle mutane in an kai musu hari su kira sojojin nan su ce musu ga suna an kai mana hari. Shin koko ma'aikatan tsaron nan sun rufe wayoyin nan ne saboda a daina damun su da kira ana cewa an kawo hari? In ko ba haka nan ba ne, to a buɗe layin wayan mana. Ina ma'aikatar da shi Sheikh Pantami yake shugabanci? Kuɗin mene ake ba su? Me amfanin su in ba su iya gano wanda ke kira da waya a kai mashi kuɗin fansa ko kuma a kai farmaki? In ba a iya gano irin wannan, to a rufe wannan ma'aikatar, a daina amfani da kuɗin talakawa, domin babu dalilin da zai sa a ce ci gaban gwamnatin Najeriya bai kai fagen inda in an yi kira da waya a gano wanda ya kira da waya din a ce a kamo shi ba. Kuma ai muna gani ran da duk aka kama babban mutum ko ƴan uwa ne, lokaci kaɗan zaka ji an ce an gano. Me yasa ba a gano masu kashe talakawan nan? Jihar Katsina ne kawai na ga an fito da dabaru waɗanda ke da amfani, kuma shi yasa muke ganin jihar Katsina ta samu sassauci, saboda an ce akwai kwamiti na dindindin da sarakunan gargajiya da malamai da masana tsaro da tsohin sojoji da masu ilimin tsaro, an haɗu an yi kwamiti na dindindin, kullum a zagaya ana zaunawa ana tattaunawa ana duba tasirin matakan da ake ɗauka, kuma ana sake sabbin matakai. Ba mamaki shi yasa aka samu ɗan sa'ida a wannan jiha yanzu.
To madalla, ina ga nan za mu dakata mu ɗan sarara, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Filin Idon Mikiya ke zo muku daga gidajen talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM.
Idan mun dawo, za mu duba irin takun saƙar da ake yi tsakanin 'yan majalisar gudanarwa ta hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata, wato Code of Conduct Bureau. Sannan kuma za mu ji irin shirin da gwamnoni suke yi na tunkarar shugaba Muhammadu Buhari bayan da aka samu ɓaraka tsakaninsu da majalisar tarayya da suka nemi a sauya tsarin zaɓen fitar da gwani.
Ba shakka sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, da haka 'yan Najeriya lokaci ya yi da za mu fatalin boce kala bambancin addini, jinsi ko yare. Mu aje kabilanci, mu dunkule ta mun kar tsintsiya da nufin share duk wata tarkacen matsala a Najeriya ƙasar mu a ba alfahari. Mutuna tashin tashina neman rigima da yunkurin wargaza kan ƙasa ta kowace irin hanya ba zai haifar da komai ba face ƙasar kai da ci gaban ƙasa. Da haka Allah ya so ya ga Najeriya a dunkule da mutane iri-iri daban-daban dan cin gajiyar juna. Dan haka yi wa juna jina-jina da jini ko jajibo jaraba a sani jarabawa ce da ba wanda zai iya rubuta amsar ta a wannan ƙasa. Ya kamata mai karatun ta nutsu domin kallon ƙasashe da irin waɗancan tsari na ƙabilanci ko bambancin addini ya kai su hallaka suka rushe injin ci gaban su baki ɗaya. Mutu murmus suka koma kamusin kadamusin bakin bursusun birtantunan garnakakin yanayin juyayi. Da haka 'yan Najeriya, haka Allah ya so ya gama guri guda, mu aje bambancin jinsi ko na yare ko addini ko bangaranci, mai ci gaba da tafiya dunkule. Akwai arziki a cikin ƙaunar juna, zaman lafiya yau kana arziki ya bubbugo da shan roman ragadadar arzikin ƙasa. Mutuna rabo kai asara ce. Wannan saƙon wayar da kai ne daga mai girma da Ta'udum Emmanuel, gwamnan jihar Akwa Ibom.
To madalla, filin Idon Mikiya ne ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata. Malamai, bari mu shiga labarinmu na gaba wanda ya shafi wato takun saƙa ne da ga alama aka jima ana yi tsakanin 'yan majalisar gudanarwa na hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata, wato Code of Conduct Bureau, waɗanda suke zargin shugaban hukumar Farfesa Muhammad Isa da mulkin kama karya, saɓanin wato tsarin da aka yi ma hukumar na wato tafiyar da ita. Ita dai wannan hukuma, a sanin kowa ne, an kafa ta ne ƙarshen tsarin mulkin Najeriya na 1999, kuma babban aikinta shine yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman tsakanin ma'aikatan gwamnati waɗanda kansu ne ake kashe wato kaso mafi tsoka na kasafin kuɗin Najeriya. Wannan kuwa ya haɗa da karɓar bayanai na irin kadarorin da suka mallaka da kuma karɓan koke-koke daga ma'aikatu daban-daban da ƙila wasu za su kawo na ƙara cewa ana almundahana da sauransu. To ita wannan hukuma wadda ke da shugaba, wato chairman kenan, da kuma wakilai a guda tara, su ne suke tafiyar da hukumar, kuma ya kamata a ce suna tafiyar da hukumar. To amma a wasu takaddun da muka gani na koke, su 'yan majalisar waɗanda aka naɗa, shugaban Muhammadu Buhari ya naɗa domin su tafiyar da hukumar, wato kusan ba a yi da su, ba a neman shawarar su wajen ɗaukar ko kuma tsayawa a yi nazarin ƙayayyakin da aka kawo, waɗanne ne suka fi cancanta ko ya fi cancanta a mai da hankali a kansu. Ba a yi da su wajen ba da kwangiloli, ba a yi da su wajen ba da shawarwarin yadda za a tafiyar da hukumar. A taƙaice dai suna nuna kamar abin da aka kafa hukumar ta yi na yaƙar zalunci da rashin adalci a ko ɗa'a a ma'aikatan gwamnati, to ita kanta hukumar ba ta tsira daga irin waɗannan abubuwa ba. Kamar yadda a kwanan baya muka samu labarin ita takwararta, wato hukumar ICPC, ita ma ana zargin cewa akwai mutane da dama a ciki waɗanda ba su da wato ko dai sun sauya shekarunsu ko kuma suna amfani da takardun bogi a cikin wannan ma'aikata. Malam Nasiru Gwangwazo, bari in fara da kai. Me ka fahimta daga misali wannan kuka da wasu suke ganin kamar ba yana neman ya zama ruwan dare a Najeriya a zamanin?
Wato shi wannan ƙorafi yanda ya taso, idan ka kalli yanayin yadda abubuwan suke, yana gwada cewa wato ita kanta wannan hukumar wacce aka kafa ta don ta tafi da ƙa'idoji da ɗa'ar ma'aikata na gwamnatin tarayya, yana gwada cewa wataƙila da tun asali ma tana aikinta yadda ya kamata, To da wasu hukumomi da aka kafa ba za ma a kafa su ba, kamar EFCC da ICPC, duk da dai su ɓangarorinsu yana da faɗi da yawa, amma da abin da ya shafi ɓangaren ma'aikatan gwamnati, inda wannan hukumar ta yana yin abin da ya kamata, to lalle watakila da kawo yanzu ba za a samu ƙorafin da ake samu a yanzu ba. To tana da wannan tasirin, tana da wannan ƙarfin a dokance, sai kuma yanzu aka zo ana magana cewa shugabanta yana kaucewa ƙa'idoji waɗanda wasu ma'aikatan ake so fa ya sa idanu ya tabbatar da cewa ma'aikata na bin waɗannan ƙa'idojin. Misali, idan mutum zai fara aka ba shi wani muƙami, zai zo zai bayyana cewa ga kadarorinsa, ga abin da ya mallaka, ga bayanai dai a kansa, wanda wannan hukumar za ta tattara su ta ajiye su. Suna da alaƙa da abin da ya shafi cin hanci da rashawa, domin idan daga baya aka samu cewa ka tara dukiyar da take ta wuce hankali wanda ofishinka ba zai iya baka ba, za a iya gane cewa ka yi sata. Saboda kaga hukumar tana da wani tasiri kenan. To in za a ce kuma shugaban wannan hukumar, mambobin da ya kamata ya aiki da su suna da ƙorafin cewa ba a aiki da su, to lalle wannan yana gwada cewa akwai matsala wanda ya kamata fadar shugaban ƙasa da ta naɗa su ta shiga tsakani.
Malam Ibrahim Modibbo, wasu sun za su ce wannan wato ya zama kamar kusan ko ina ma haka ake yi, amma kuma in ma yana faruwa, in abu ne da ya zama ruwan dare, wasu za su ce ai hukumomin da aka kafa domin su sauya irin waɗannan ɗabi'u, to bai kamata a ce mai dokar bacci an same su suna gyangyaɗi a matsayinsu na hukumomi. Ba wai ina magana wai shugaba ko kuma a matsayinsu na hukumomi an kafa su don wannan manufan ne, amma in ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya sai ga ce su ma tafiyar tasu kamar ba daidai take ba.
To idan ka duba, Haji Matazu, wannan abun tausayi ne, don in ka ga tun da aka ce aka kafa wannan hukuma 1999, ni fa ba na jin su ma sam. Kuma 1999 ɗin ni ina nan Abuja, amma ba na jin batun su sam. Ko ba don kuma ba, don ganin cewa abin da ke faruwa a wajen masu aikin gwamnati, idan ka duba ka yi yawo a cikin garin nan, ka ga yawancin gidaje da aka yi wawura, aka yi sata, duk yawancin na director da su permanent secretary su ne suke da su a garin nan. Ta ina ne wannan hukuma ta yaƙi da su? Ta ina? Saboda haka ni a gani na wannan professor, idan ka duba, professor ne wanda ya kamata mai ilimi ne. Ana ɗaukar professor ana ba su kwamishina na zaɓe da sauran don ana ganin cewa za su yi gaskiya. Amma tun da wannan professor shi yana mulkin kama karya.
Wannan zargi ne suke yi.
Okay. Tun da aka ce
zargi ne mai yiwuwa shi kuma ya duba tsarin ne, kila yadda kuke tunanin a tafiye da ita aikin ba zai yiwu ba, ya ce bari shi ya yi wadda ta fishe shi. To shi ne su kuma suke cewa to ya saba tsarin mulki, saboda tsarin mulkin da ya kafa su ga ka'idar da ya ce abi.
Ai tun da shi shugaban ƙasa ya naɗa su tare ya naɗa su, ai shi ɗaya ne a cikin mutane 10. Saboda kowa a cikin su, dan na ji a cikin su akwai profesoshi, akwai dokta dokta da sauransu wanda suke cikin wannan kwamiti wanda aka haɗa, board ɗin da aka haɗa. Saboda haka me yasa za a ce za a yi zargi wannan mutumin shi kaɗai yana mulkin kama karya a wannan guri, shi kaɗai yana gudanar? Ya kamata su zo a yi aiki tare, a gudu tare, a tsira tare. Amma idan ba za a yi ba haka ba, a gani na ya kamata shi President Muhammadu Buhari, yadda jama'a suke duba wannan al'amarin, idan mutumin nan ba zai zo ya zanna ya yi aiki tare ba, don ba a ɗaukar jinka da hannu ɗaya, in har ya tabbata, in an tabbata cewa wannan abu ya guda da aiki da shi kadai, ya kamata da gobe ko jibi mu ji cewa President Muhammadu Buhari ya kore shi.
Shafin gadi, abinda mutane da yawa za su ta mamaki shine cewa ana kafa hukumomi domin su yi maganin wata matsala da ke gudana a cikin ƙasa ko kuma cikin ma'aikatan gwamnati. Ana kafa kwamitoci domin su binciki sassalar wasu matsaloli ko su nemo magunguna. To amma sai ka zo ka tarar kuma ba kamar babu wanda ke sa ido ne. In an kafa hukuma ba mai sa ido ya duba ko tana aikinta daidai ko kuwa?
Wato Matazu, ban ga laihin waɗannan hukumomin ba da shugabannin hukumomin nan waɗanda ke ƙoƙarin cewa wato su gishirinka jikinka suke so su yi mulki.
Ba an naɗa musu kwamishinoni da mambobi, amma sun ce ba za su yi aiki da su ba, kuma ni ban ga laihinsu ba.
Ko da su mambobin ko kwamishinonin sun zama masu ƙarfin kafa.
Ko ma menene, duk abin da sun kai ban ga laihinsu ba. Gwamnatin ce ta zama gwamnatin shakulatin ɓangaro. Shi yasa domin inda da aka can na baya lokacin da aka faɗi cewa wane shugaba wuri kaza ya yi ba daidai ba, da an ji gwamnati ta sa hama ta buge mashi kai, da saura ba za su yi ba. Mun ji lokacin da ake kuka da matsalar Magu, gwamnati ta bari aka yi ta kuka, aka yi ta kuka, sai da Eh, lokacin EFCC, tsohon shugaban EFCC.
EFCC kake magana? Tsohon shugaban EFCC,
Aka dawo aka koka da wata hukuma ta Federal Character wadda aka zargi da digirin ƙarya mai wata Muhibba Ɗan Kaka. Ita ma an ce gaban kanta take yi, magana kwangila, magana kashe kuɗaɗen wurin, magana bincike bincike, magana ba da guragun aiki ba ta yi da kowa, ita ɗai ke yi. An koka, an koka, fada shugaban ƙasa ta jiya kuma ta yi banza da abun nan. An dawo hukumar ICPC, waɗanda an ka ɗauka aiki domin su binciki cin hanci da rashawa da aikata ba daidai ba. Sai gashi ana zargin waɗansu ma'aikatan wannan hukuma da takaddun boge da cin hanci da rashawa da sauran aikata ba daidai ba. Fada shugaban ƙasa ta jiya ta ƙi yin wani abu. An dawo an zargi wannan hukuma ta ɗa'an ma'aikata. Anya mai hankali yana cewa ma'aikatan Najeriya suna da ɗa'a? Tun daga local government har federal government, ma'aikata na da ɗa'a? In ka tai local government yanzu baka ganin kowa, ba a ma zuwa aikin. Sa'an nan cin hanci da rashawa ya yi katutu. Yanzu bin gajeruwa hanya da cin kasuwar bayan fage a ma'aikatan nan gwamnati su ne abin da ake yi, sun zama aikin gwamnati. Dukiyoyi, tara dukiyoyi na fitar hankali ma'aikatan gwamnati. To ana cewa akwai da'a, kuma an kafa wata hukuma wai ta duba waɗannan ayyuka ɗin. Saboda haka wannan Profesa Muhammad Isa, wanda aka ce shi cin gashin kansa yake yi, bai aiki tare da kowa.
Akwai daraktoci a bayan su waɗannan mambobi tara, akwai daraktoci, amma dai abin da tsari ya ce duk shawarar da za su yi, su yi ta da su waɗannan mambobi.
Ai doka ta san akwai daraktoci, an kai mambobi. Saboda haka don me zai ce da daraktocin gwamnati zai yi bai aiki da waɗanda aka naɗa tare da shi? Don me? Don me shi ya naɗa kai ne ko shi ya naɗa su waɗannan? Kaga hukuma da shugaban ƙasa tana jin waɗannan abubuwa ana aikatawa, ba ta bincike. An ce idan akwai waɗansu ƙararraki na rashin ɗa'a, manya-manya waɗanda aka san cewa ƙararraki ne waɗanda ke da kila an tabka babban laihi wanda ke da dauɗa, an ce shi ana zargin shi ke bincike da kai ne, bai bari sauran su sani, sai a yi zargin cewa yana kashe mu raba da masu aikata wannan laifin. Wadda ake zargin ita ma Muhibba Ɗan Kaka ta Federal Character Commission, ita ma manya-manyan gurabu na NNPC da Central Bank na Najeriya da NPA da manyan waɗannan wurare, an ce ba ta bari ma a san gurabun. Kuma zargin da ake yi har yau shine wato waɗannan mutanen, waɗannan ma'aikatan su Profesa Muhammad Isa da Muhibba Ɗan Kaka da shugaban ICPC, duka an ce suna haɗa kai ne da 'yan majalisar tarayya masu kula, masu sa ido ga waɗannan ma'aikatan ne. Duk abin da aka yi ba daidai ba tare ake yi. Fada shugaban ƙasa ta naɗa waɗannan mutanen, bata sa ido ta ga yadda suke yi ba, kuma an koka da suna yin ba daidai ba, kuma ba wanda ya bincike, don me za ka ga laihinsu? Saboda haka za a waye gari Najeriya ƙarƙashin wannan gwamnati kowa shi ba daidai ba, kowa shi komi ba komi.
To, da yake kayan magana 'yan majalisa, yana ga bari mu je ga labarinmu na ƙarshe wanda ya shafi wato dokar da su 'yan majalisar tarayya suka gabatar ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na neman a yi sauyi a tsarin zaɓen wato tsaye da 'yan takara na amfani da tsarin ƙato bayan ƙato. Ana ganin an samu saɓani tsakanin su 'yan majalisar da kuma gwamnonin jihohi, musamman na jam'iyyar APC, waɗanda suke ganin su bai kamata a ce wannan ita ce kaɗai hanyar da za a iya bi ba, ya kamata a ce a duba wasu hanyoyi da ake iya bi, ba dole sai wannan tsari da su 'yan majalisa suke neman su ba da shawara ba. Mutane da yawa suna mamaki cewa an samu wannan wato ɓaraka tsakanin Su 'yan majalisar da gwamnoni. Su 'yan majalisa dai suna takamar su ke wakiltar jama'a. Su ne jama'a suka zaɓo daga kowace mazaɓa, 'yan majalisar tarayya ne da 'yan majalisar dattawa. Su kuma gwamnoni su ma suna ganin su ma wakiltar jama'a suke, tunda su ke shugabantar gwamnatoci na jihohi. Shin me yasa aka samu wannan harshen damu akan wannan al'amari?
Wato san kai da san zuciya na daga cikin abin da ya haifar da wannan matsalar. Idan ka kalli yanayin yadda ake tafiya a siyasar Najeriya, za ka ga ƙarfin da gwamnoni suke da shi da yadda suke aiwatar kuma da wannan ƙarfin da suke da shi yana daga cikin abin da yake haifar da duk matsalolin nan da ake samu. Domin idan gwamna bai son ka, duk yanda al'ummar jiharka suka kai da son ka, duk yanda wakilai suka kai da ƙaunarka, duk yanda ka kai da tasirinka, jam'iyya ba za ta tsaye da kai takara ba. Wannan delegate da su gwamnoni suke so da su suke amfani, sai wanda suka ga dama za a iya tsayarwa a cikin jam'iyya. Saboda haka in dai ba a canja wannan tsarin ba na cewa 'yan ainihin 'yan jam'iyya su fito su zaɓi wanda suke so, wanda shi ne abin da su 'yan majalisa suke magana a kai, to zai wahala a iya tsaftace tsarin. Matsalar ita ce shi zaɓe, ka san an ce komai yana da amfani kuma yana da rashin amfani. To shi zaɓe na duk gari kamar ya fi cin kuɗi kuma yana iya jawo matsalar tsaro, domin akan yi faɗa ko wani abu makamancin wannan. Su gwamnoni suna kallon wannan.
To, Malam Ibrahim Modibbo, kana goyon bayan abin wannan sauyi da su 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar ƙasa suke neman a yi, ko kuwa a'a, a tsaya dai a dubi ko akwai wasu hanyoyi, wasu dabarun da saɓanin wanda gwamnan ita majalisa take gabatarwa?
100% ina goyon bayan wannan ƙuduri da 'yan majalisa suka gabatar ko suka tura shugaban ƙasa da ya rattaba hannu. Kuma ina roƙon shi President Muhammadu Buhari kada ya tamtama da sauri ya sa wannan dokan hannu, don dokan nan shi ya sa fati ta koma ga hannun talaka. Talaka ne za su zanna su ga tsari, su duba cewa in kai kana nan gwamna ko wani abu, idan baka musu aiki ba, za a shimfiɗa ka a ƙasa ne da ƙasa ne in za a yi zaɓe. Ba kamar yanzu yadda za a ce gwamnoni ko kuma Ba kamar yanzu yadda za a ce yanzu za ga gwamnoni su ne za su sai da ɗan takara, su ne suke da wuƙa, suke da nama.
wajen tsaye da ɗan takara.
Yawancin gwamnoni yanzu sun mai da shi majalisa wanda ake kira Senate ɗin ko kuma majalisar dattawa ya zama kamar gidan mutuwarsu ne. Idan suka tashi da gwamna sai su koma gurin, ko mutane sun ki ko sun so, ko sun yi aiki ko ba su yi aiki ba, dole za su koma wannan Senate, sai su zanna dindindin, sai bacci suke, shakan bacci kawai suke yawanci su. Saboda haka ni a gani na party party ta koma ga hannun talaka. Saboda haka ni abun alfahari ne da ni ganin cewa yadda 'yan majalisar na haika da na'i suka tashi daidai ne. Ya kamata gwamnati, shi shugaban kasa ya yi ji kukan talaka, ya ji kukan wa'annan 'yan majalisa, don abin da suke yi suna yi ne don talaka, don ci gaba demokradiyya a Najeriya.
To, Sha'ibu Mungadi, a tsarin mulki dai ga yadda aka fasalto gwamnati, shugaban ƙasa masu bashi shawara su ne, kuma yadda aka tsara shi ne majalisa ita ke bashi ƙudurin dokoki ya amince, ba gwamnoni ba. Kana ganin shawarar 'yan majalisar zai bi yanzu ko kuma shawarar gwamnoni?
Ai tun da aka kafa majalisar ƙasa a Najeriya ba su taɓa yin dokar da 'yan ƙasa suka ji daɗi kuma mai amfanin al'umma irin wannan doka ta gemu bayan bayan gemu ba. Wato dokar ya da ƙanan wani kai da halinka. Wato na ji a jihar Kebbi ma ranar da aka yi wannan dokar mutane sun kwana suna murna, 'yan siyasa har da kaɗe-kaɗe. Saboda ana ganin na ji wani mai sharhi ma yana cewa wannan doka kamar watan kunyar wasu gononi ne ya fito, kuma ga alama shi yasa da yawa gononin suka damu suka shiga gaba domin su tabbatar da cewa an kassara wannan doka. Amma sun mance Matazu cewa shugaba Buhari da ya teke da ƙato bayan ƙato ko geme bayan geme da shi aka zaɓi shugaba Buhari. To in ko za a yi ma shugaba Buhari zaɓen share fage gemu bayan gemu, don me zai sa hannu yanzu ya ce a soke gemu bayan gemu? Kuma mun gani 1993 lokacin da aka yi zaɓen su Abiola, lokacin nan ƙato bayan ƙato an kai zaɓen yadda kana wani an kai, Aka zo aka yi wannan kai da halinka, kuma aka yi zaɓen nan, kuma babu wani kashe kuɗi, babu wani matsalar tsaro, babu wata matsala aka yi. Wannan dabaru ne ake yi domin a cuci talaka. Saboda haka
A taƙaice dai kana nufin dai zai rage ko ya kawo ƙarshen ɗauki ɗora da ake.
Shi zai ma bunƙasa demokaradiyya. Kuma idan shugaba Buhari bai sa hannu ga wannan doka ba, to ya kama ma gwamnoni domin a yi karan tsaye ga demokaradiyya a Najeriya.
To madalla, masu kallo da sauraron shirin Idon Mikiya, da haka muka kawo ƙarshen filin namu na wannan rana. A madadin shi Sha'ibu Mungadi da ya gama bayani yanzu, da Ibrahim Modibbo da Malam Nasiru Gwangwazo, Abubakar Kabir Matazu ke cewa sai an ku.